Wannan aikin da muke, idan ba muna yi ba ne dan Allah, in ba dan Allah nake yi ba, ina roƙon Allah duk abin da nake nema duniya da lahira kada Allah ya bani, daga ciki har da aljanna. Ina roƙon Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama. Wanda kuma yake da tuhuma akasin haka, shi kuma in ya isa dan Allah ya zo ya kafa kyamara ya faɗa abin da na faɗa, sannan ya roƙi Allah ya ce shi ma duk abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya bashi, sannan Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alkiyama. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila yawmil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so in yi takaitaccen saƙo wanda ba na so ya ainihin wato yi tsawo saboda wasu dalilai. Ban so yin magana ba gaskiya, kuma irin waɗannan abubuwan bai daga cikin abin da ya dame ni, bal ma hasali dukkan 'yan uwa da wani lokaci in wani abin ya dame shi ya magana, sai in ce muku su ku yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunna, wannan sunnar kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan sunnar kuma ita ce jarrabawa da dukkan wani mai da'awa, kowa da irin abin da Allah yake jarraba shi ta fuskar da'awa. Amma tun da na san cewa Allah subhanahu wa ta'ala wasu suna da tuhuma a kansa da maganganun banza, har ta kai ga wasu daga cikin bayi sun ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, su ne mawadata, har ta kai a ce yadullahi maglula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce wa lu'inu bima qalu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto akwai masu tuhumarsa. To ni ban san faman alladhi la yuttahamuhu, wane ne wanda ba za a tuhumce shi ba bayan an tuhumci Allah da manzon Allah? So sanin cewa wannan sunna ce ta Allah ba zai canza ta ba. Dukkan wani wanda ya shiga majal na da'awa sai dai ya haƙuri, haka hanyar take. Wani lokaci akan tsallake mataki na zagi da ƙazafi har abin ya kai zuwa ga kisa. A ‘yan uwa da dama da suka damu, wasu masoya ne, wasu ma malamai ne, kiraye-kirayensu da yawa ne yasa nake ganin zan yi ainihin wato magana. Maganar da zan yi magana ce guda biyu kawai. Na farko, ta fuskar motocin da nake da shi. Motocin da nake da shi gabaki ɗaya guda uku ne. Akwai Highlander fara, wanda wannan Highlander sanda za mu siye ta da sunan da'awa, bayan Allah muka nemi kuɗaɗe, muka lissafa adadin mutum kaza, suka ba mu gudunmawa, muka sai wannan motar. Na biyu, sai bus ɗin da muke da'awa da ita yanzu, wata aka rubuta mata Ashabatul Kiram, wanda mai girma gwamna shi ya ba mu wannan motar, Allah ya saka masa da alkhairi. Na uku sai Highlander wacce nake hawa yanzu, wadda wannan Highlander a hannun Alhaji Saminu Ibrahim Mai Fata. Duk wani wanda yake zauna a Tudun Wada ya san Alhaji Saminu yana harkan mota, in dai kai ɗin Tudun Wada ne. A gurin shi na siyi motar kafin Ramadan, kuma ina ganin ban iya gama biyan shi kuɗi ba tsakanin so uku ko so huɗu. Haka na dinga ba shi kuɗin da kaɗan kaɗan har sai da mahaifiyata ta bar duniya sannan na iya cika kuɗin wannan motar. Na yi wannan ne saboda akwai wasu wanda suke da tuhume-tuhume akan wannan, cewa ko wane ya bani mota, ko wane ya sayi min mota, wallahu a'lam. A magana ta ƙarshe da zan yi shine, lokacin da muka zo muka fara wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki bai jarrabe ni da ciwon zuciya ba kamar yadda wasu ke fama da irin waɗannan cututtukan. Kullum ina faɗa, ina cewa wannan aiki da muka fara yi a yanzu don al'ummar mu ta zauna lafiya inda take fama da tashin hankali, Dr. Ahmad Gumi har duniya ta tashi, in dai akan wannan aikin ne, duk wanda zai zo ya ba da wata gudunmawa in dai da sunan malanta ne dan yankin nan ya zauna lafiya, to Dr. Ahmad Gumi yana da falala a kansa. So a wannan lokacin ya faɗi cewa idan ana so a magance matsalar mutanen nan, dole sai an yi amfani da addini sannan za a iya magance matsalarsu. So wani lokaci.
Idan za mu je wasu gurare, mukan sai ƙananan littattafai a tafi musu da su, irin su ƙawa'idi musamman da Ahalari da Ishmawu, waɗannan littattafan a ɓangaren fiƙihu, sai littattafan hadisi, sai littattafan sira ƙanana kuɗi. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gaɓar shine, ni ta kama ni in faɗa zan faɗa, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, ko gidan da zan zauna wallahi ban mallaka ba a jihar Kaduna, ba ni da shi. Daga sanda na fara da'awa zuwa yanzu, in harkar duniya ce take gabana, sama da shekara 20 zuwa wajen shekara 30, ka san ya ko kamata ce na samu damar da ya kamata a ce har gidan na mallaka ko gida wallahi tallahi bani da shi, ban mallaka ba, saboda kawai tunanin ya za a gina addini, ya za a taimaki al'umma. Magana ta ƙarshe da zan yi, wannan aikin da muke yi, mu da muke shiga inda fitinan nan take muna ganin ta da ido. Galibin masu bayanan nan su suna da bayanan ilimin na sani ne, ba ilimin na iya ba. Mu kuma alhamdulillah wallahi muna da ilimin na iya ne a kanta, ba ilimin na sani ba. Idan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke yi, idan ba don Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne don mu samu wani abu na duniya, to ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da nake nema duniya da lahira Allah kada ya bani, kuma daga ƙarshe ya haramta min shiga aljanna gobe alƙiyama. Wanda kuma yake da tuhuma yana ganin a'a, wannan aikin da muke yi ba don maslaha muke yi ba, ba don al'ummar mu ta zauna lafiya ba, ni kuma ina ƙalubalantar sa kowaye shi kuma ya zo ya ce ya rantse da Allah wannan aikin ba don Allah muke yi ba, saboda wani abu da muke samu ne yasa muke yin aikin. Shi ma yana roƙon Allah, in wannan aikin dan Allah muke, shi ma Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alƙiyama, kuma duk abin da yake nema duniya da lahira a gurin Allah kada Allah ya bashi. Ni dai na faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu da kowace maslaha da ta wuce wannan aikin, muna yin sa ne dan al'ummar mu. Abin da muke zuwa maganarwa da idan mu, wasu daga cikin malamai in suka zo suka ga halin da muke karɓo mutane, sai sun zauna sun zubar da hawaye, sun yi kuka. Wannan aikin da muke, idan ba muna yi ba ne dan Allah, in ba dan Allah nake yi ba, ina roƙon Allah duk abin da nake nema duniya da lahira kada Allah ya bani, daga ciki har da aljanna, ina roƙon Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama. Wanda kuma yake da tuhuma akasin haka, shi kuma in ya isa dan Allah ya zo ya kafa kyamara ya faɗa abin da na faɗa, sannan ya roƙi Allah ya ce shi ma duk abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya bashi, sannan Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alkiyama. Wannan ne shine magana ta daga ƙarshe. ‘Yan uwa, abin da muke roƙo kawai ku ci gaba da mana addu'a. Wannan abin da muka ɗauko don al'ummar mu da yankin mu su zauna lafiya, Allah ka ba mu sabati da tabbatuwa a kansa. Allah kuma ka sa yadda muka ɗauko, Allah ya sani tsakaninmu da shi, don shi muke wannan ikhlasin, Allah ka samu tabbata a kan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.